Tantiranci sabon salo, kashi na 19. Bayan ta yi wanka ta fito, ba abin da ta shafa, wata doguwar hijabinta ta zira kana ta yi sallah. Bayan ta yi da sallar ne zama ta ya wurin tana lazimi har aka yi sallar isha'i. Kana ta tashi ta nufi miran da ke ɗakin. Mai ta shafa da fauda sai lipstick da ta ɗora a kan labbanta. Kana ta ɗauko wani tsinannen bum short ta sa tare da rigar shi iya cibiya. Manyan nonuwanta kawai rigar ta rufe. Sannan ta tifke gashin kanta da ribon kalar rigar. Ta sa wasu flat shoe tare da canja hijabi. Kana ta ɗauko wayar ta ta fita zuwa falo. Ikon Allah, yau big girl an tuna da hali kenan. Aiko ya shaka yau kam ka bani, dan da alama Sulaisha yau da shirinta ta fito. Tana fitowa ta samu duk suna falon zaune, ita ko dining ta nufa tana faɗin, "Momi, ku zo a yi dinner," ta faɗa cikin sakin fuska, domin ita san bata ɗauki momi sirka ba. Dama dai Sulaisha ba kunya ce da ita ba. "Yauwa 'yar albarka," momi ta faɗa tana nufar dining ɗin, yayin da Sauban ke faɗin, "Me kika dafa mana ne yau, Anti Gimbiya?" Hararar wasa ta masa kana ta ce, "Idan ka zo ka gani." Duk suka sa masa dariya. Ƙarasowa ya zauna yana faɗin, "Ko ma dai menene ai zan ci." Yana gama faɗin haka Sheikh Jalaluddin na shigowa. Ƙarasowa ya yi wurin ya gaida momi cikin girmamawa tare da juyawa zai bar wurin. Bayan ya amsa gaisuwar da ƙannen shi ke mishi, "Ka zo ka yi dinner mana babana." "No momi, bana jin yunwa, yanzu kofi kawai zan sha, a kawo min a sama." "To shikenan, ba damuwa." Sulaisha ta kalla tare da faɗin, "Maza ki je ki haɗa mishi kofi, kin ji ko ‘'yata?" Shiru tai kamar bata ji maganar ba, sai kuma ta ce, "Ni kuma momi?" "Eh mana, tashi maza ki kai masa." To kawai ta ce ba dan taso ba, ta koma kicin ta haɗa masa kofi, kana ta ɗauka ta nufi sama. Ko da ta shiga katafaren falon nasa ba kowa a ciki, sai daddaɗan ƙamshin turarensa da ke tashi, mai ratsa zuciya kamar yana wurin. Zama ta ɗanyi tana jiran fitowarsa har kusan minti 5 amma bai fito ba. Ɗan tsaki ta ganin kofi ɗin na neman hucewa. Hakan ya sa ta miƙe tare da nufar ƙofar da ta gani, wadda take tunanin bedroom ne. Ta murɗa ta shiga tare da mayar da ƙofar ta rufe. Dubawa ta nan ma bata gan shi ba, amma tana jin ƙarar ruwa, mai bi wanka yake yi, ta faɗa a ranta tare da ajiye kofin akan wata 'yar durowa da ke gefen gado. Kana ta shiga ƙarewa ɗakin kallo, komai na cikinsa milk ne, sai ratsin golden a ciki, abin gwanin ban sha'awa. Gani ta yi ɗakin ba gyara sosai, duk da ba wani datti ya yi ba. Ga kayan da ya cire can akan bed mirror ɗinsa, duk kayan sun hargitse. Nufar miron ta ta gyara, kana ta kwashe kayan da ya cire ɗin ta zuba su inda ta ga wasu kayan kamar masu datti. Ta shiga gyaran ɗakin bayan ta cire hijab ɗin jikinta, saboda sai takura ta take yi wurin yin aikin da kyau. Sai da ta gama komai har shara ta yi, kana ta dawo ta buɗe durowarsa ta fito masa da wasu kaya marasa nauyi, duk da bata sanya ɗabi'arsa take ba. Bayan ta ajiye kayan ne ta ga wasu bedsheet a jere, ɗaya daga cikinsu ta ɗauko mai kalar ruwan toka, kana ta yaye wancan ta shimfiɗa wannan. Tana cikin shimfiɗawa ne ya buɗe ƙofar ya fito, yana sanye da rigar wanka da ƙaramin tawul a hannun shi yana goge sumar kanshi. Juyawar da zai yi ya nufi mirror, idon shi ya sauka a kanta tana duƙe, tana gyaran gadon, duk kuma inda ta juya jikinta jujjuyawa yake. Ga nonuwan ta kuwa kamar a waje suke, domin yadda ta duƙa sai suka yi wani ɗan zundu-zundu, har kana iya hango kan nonuwan nata. Sai kuma santala-santalan cinyoyinta da ke bayyane masu ɗaukar hankalin ɗa namiji. Wani yawu Sheikh Jalal ya haɗiye muƙut, kana ya saurin kawar da kansa daga kallonta, zuciyarsa na tsananta bugawa. Wani irin murɗawa marar shi ta sai da ya rintsa ido, ita ko baiwar Allah bata ma san yana yi ba, aikinta kawai take yi. Da ƙyar Sheikh Jalal ya iya jan ƙafafuwan shi, ya isa gaban miran ya shafa mai cikin mutuwar jiki. Sai a lokacin Sulaisha ta kula da shi, cikin sauri ta miƙe daga kan gadon, tunda ta gama shimfiɗawa, ta ƙaraso gun shi tana faɗin, "My Jel, bari na taya ka." Cikin rawar jiki ta ɗauko tare da ɗiba a hannunta, ta fara shafa mai a fatar bayansa, wanda sai da Sheikh Jalaluddin ya kusa suma a tsaye, dan ji yake kamar wani mayan ƙarfe ne ke ratsa masa fata. Ita ko Sulaisha ko a jikinta, shafa masa kawai take yi duk da bata ji ya amsa mata ba. Ya Sheikh ko sururu yayi yana sauraron yadda take murza lallausan tafin hannunta ga fatar jikin shi.
Shafa masa man take yi very slowly har ta zo ƙirjin shi, ta shiga shafa masa cikin wani ɗan iskan salo, saboda ta riga da ta kula da yanayinsa ya sauya. Ai kuwa ta ƙara dulmiyar da shi, sai sauke numfashi yake yi da ƙarfi, kuma har yanzu bai ce mata komai ba, kuma bai hana ta ba. Sai da ta kawo daidai kan nipples ɗin shi, inda lallausar suma ke kwance a wurin. Kana ta sa yatsunta biyu a kan kowanne, ta murza cikin salo, a zuwan shafa mishi man take yi. A razana Shek ya buɗe ido, tare da yin wata 'yar ƙara da bai san yayi ba, saboda yadda abin ya shige shi. Ganin hakan ya sa Sulaisha yin murmushi a ranta, ta ci gaba da shafa masa man cikin sauri, ganin yadda gabaki ɗaya jikin shi ya ɗauki rawa. Hannu ta kai za ta kwance masa igiyar rigar wankan da ke jikin shi, ya saurin riƙewa tare da faɗuwa kan stool ɗin da ke wurin, ya zauna da ƙarfi. Share shi ta ta juya, ta nufi inda ta ajiye masa kayansa. Tana tafiya tana jujjuya ɗuwawunta kamar za su faɗo, saboda da gangan take karkaɗa su. Wata muguwar zabura na'urarsa ta yi, sai da ya sa hannu ya danne ta cikin sauri don tana neman kutsa rigar shi ta fito. Cikin fitar hayyaci yake bin Sulaisha da kallo har ta ɗauko kayan ta dawo. Dukawa ta yi da zummar ɗauko ƙafarsa, aiko nonuwanta suka fito ta sama. Hakan ya sa ya Shek saurin damƙar su, wanda shi kanshi bai san ya yi hakan ba. Tsintar hannayen shi kawai ya yi a kansu, ita ma cikin mamaki ta ɗago tana kallon shi, yadda ya lumshe idanuwansa yana matsa nonuwan, tare da janyo ta jikin shi ya ɗan matse ta, kamar wani zai ƙwace masa ita. Ɗagowa ta tana kallon kyakkyawar fuskarsa, hakan ya ba shi damar haɗa bakin shi da nata, ya shiga bata kyakkyawan sumbata mai ratsa zuciya, a hakan kuwa yana murza nonuwanta. Wani irin daɗi yake ji da yake shan bakinta, don bai taɓa kasancewa a irin wannan yanayin ba, sai lokacin first night ɗin shi. Wannan shine haɗuwarsu ta biyu. Ɓangaren Sulaisha ma haka abin yake, dama ya lafiyar kura, gabaki ɗaya Shek ya susuta ta, ai kuwa ta shiga maida masa martani, saboda tunawa da ta yi da maganar su Zubi, inda suke cewa karki bari kunyar Shek ta cutar da ke, na san ba namijin da zai gagare ki, iya sarrafawa ki dage da iya baiwar da Allah ya baki, ki gigita tunaninsa yadda zai bi ki da ƙafarsa. Ai tana gama wannan tunanin, ta ƙwace bakinta daga cikin nashi, tare da miƙewa da sauri ta tura shi baya ganin zai riƙe ta. Dukawa ta yi ƙasa ta ɗauki ƙafarsa ɗaya, ta sa babbar yatsun sha bakinta, ɗayan ƙafar kuma ta shiga shafa ta cikin ɗan iskan salo. Jikin shi sai rawa yake kamar mazari. A haka take yi masa har ta fara sauke masa sumbata a duk inda bakinta ya ci karo da shi a jikin shi. Shi dai Shek shiru yana karɓar saƙonta, yayin da kowace ƙofa ta jikin shi ta ƙara buɗewa. Wucewa ta ci gaba da yi har ta zo ƙirjin shi, ta shiga lasar shi tana murza kwantacciyar sumar da ke wurin, a haka har ta zo kunnen shi, ta masa wani irin sahihin kiss mai fitar da sauti mai shiga jiki, wanda sai da Sheikh Jalaluddin ya zabura yana sakin 'yar ƙara, saboda ba ƙaramin shigar shi yayi ba, ita ko bata daina abin da take yi ba, gabaki ɗaya ta susuta shi, ya rasa ma me zai yi, shin tasbihin shi zai yi ko kuma ihu zai yi. Bai ankara ba ya ji ta kama na'urarsa carab, aiko ya wani zabura kamar zai tashi ya gudu. Zama rigarta ta yi gaba ɗaya, ta tura mishi nonon ta ɗaya a baki, yayin da hannunta ke ta fama aikata na'urar shi. Gurnani kawai yake sakar mata yayin da take jin nishin shi na fita a kan nonuwanta. Wata irin miƙa Sheikh Jalaluddin ke yi tare da ƙanƙamewa wuri ɗaya kamar numfashin shi zai ɗauke, saboda ya yi shiru da bakin shi yana kallon ikon Allah, ya ga yadda Allah zai yi da shi a wannan daren. Iya fita hayyaci Sheikh ya gama fita, domin a yanzu bai ma san me yake cewa ba. Sai kawai ya tsinci kanshi da kwantar da ita, tare da yi mata rumfa yana addu'ar saduwa. A take suka sauke wani wahalallen nishi, nan da nan ya fara haƙarta. Sulaisha ko kuka ta fara mishi, tana roƙon shi akan ya barta, amma ina baya ma jinta. Ni'imarta da ke bulbulowa daga jikinta tana ƙara bashi damar kutsawa inda yake buƙata. Sambatu kawai yake yi cikin rawar murya kamar wanda yake yin kuka har ya ƙoshi. Sai da ya ɗauki mintuna masu tsayi kana ya samu cikakkiyar gamsuwa. Mirginawa ya gefe yana mayar da numfashi, yayin da Sulaisha ke kwance kamar matacciya, sai ƙwalla ke bin idonta tana kallon shi, shi ma kallonta ya tare da sakar mata lallausan murmushi.
Janyo ta yi jikin shi yana shafa bayanta, ita ma lamo ta ya wurin kamar ruwa ya ci ta. Sun jima a haka kana ta ji yana cewa, "Allah ya miki albarka, gimbiyar Sharha." Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi, don ba ta yi tunanin daga bakin shi maganar ta fito ba. Gira ya ɗaga mata yana murmushi, kana ya kuma cewa, "Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairinsa, kin bani farin ciki marar misaltuwa. Ban taɓa jin a raina akwai macen da zan iya bawa kulawata ba, sai ga shi ke har rayuwata na baki. Kin zama wani jigo mai ƙarfi a cikin rayuwata, kin zama tubalin gina farin ciki na a yau. Na ƙara tabbatarwa cewa mace ita ce mahaɗin rayuwar ɗa namiji." Ya ƙarasa maganar tare da sumbatar goshinta, yana faɗin, "Ina son ki, matata." Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Sulaisha wanda bata taɓa tsammaninsa ba. Cikin so da ƙauna take kallon shi kamar wani sabon halitta. Ta kasa yadda cewa Sheikh Jalaluddin ne ke gaya mata waɗannan daɗaɗan kalaman. Cikin mutuwar jiki da tsantsar farin ciki, Sulaisha ta ce, "Da gaske kana so na, my Jill? Ko dai jikina kawai kake?" Bata ƙarasa ba ya rufe mata baki, yana girgiza mata kanshi cikin gaskiya da gaskiya. Ya ce, "Ko kusa karki fara wannan tunanin a ranki. Wallahi ina son ki tun lokacin da na fara jin muryarki. Kawai dai na bar wa Allah lamarinsa ne, amma haƙiƙanin gaskiya ina son ki, so kuma ba na wasa ba. Ki sani duk lokacin da na ji muryarki ko kika zo inda nake, sai zuciyata ta gaya min. Ina ji a raina bana so ki nisanta da ni, kuma bana so ki kusanto ni saboda wani mawuyacin hali da nake tsintar kaina a ciki. Duk yanda zan miki bayani ba za ki gane ba, amma ni kaina na san wannan abun haɗi ne daga Allah." Shiru tai tana kallon ɗan madaidaicin bakin shi har ya ƙarasa zancen shi. Kana ta limshe kyawawan idanuwanta, sai kawai ta ƙara shigewa jikin shi tana ƙanƙame shi. Ji take kamar wani zai ƙwace mata shi saboda tsantsar so da ƙauna da take ji na ratsa jijiyoyin jikinta. Ba su jima a wannan yanayin ba bacci ya awon gaba da su. Ko da ta farka da asuba ta ga Shek kwance a gefenta tana runguma a ƙirjin shi. Motsin da ta yi shi ya farkar da shi. A tare suka tashi suka yi alwala ta fito, ya sa kayan shi zai tafi masallaci. Ita ko da sauri ta shige fat ɗin Momi. Murmushi kawai ya fita abin shi. Ko da Momi ta tashi da safe, da ta ganta bata nuna mata komai ba, duk da ta san cewa ba a nan ta kwana ba. Ita kuwa Sulaisha nunawa ta a nan ta kwana saboda bata yi tunanin Momi ta sani ba, shi yasa ta saki jiki suna ta sha'aninsu, duk da cewa ƙarfin hali kawai take yi, amma ba ta jin zafin kamar na farko, shi yasa take yin komai cikin dauriya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda a yanzu Gimbiya Sulaisha da Sheikh Jalaluddin wata shakuwa ta musamman ta ƙara shiga tsakaninsu. Ɗaya baya iya motsin kirki ba tare da ya ga ɗayan ba. Wannan abun ba ƙaramin mamaki yake ba wasu Sauban ba, domin ba su taɓa tunanin Sheikh ya iya soyayya irin haka ba, ko kuma wata mace za ta iya mallake zuciyarsa.